Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 104. Zulfa kan bai da ya same ta a gidan ba don ta tafi Kano tun washe garin, sai Ni'ima ce ta ki tafiya kamar yadda ya ba da umarni. Ya da ya same ta a gidan ya mata cin mutunci ba dan taso ba, dole ta bar gidan kamar yadda ya ce din. Da dare yana gurin shi na cin abinci sai ga wayan hajiyan shi ya shigo mai, suka gaisa. Suna gama gaisa da ita take tambaye shi dalilin turo Zulfa gida da don gata sun same ta da uwarta. Ya ce eh hajiya, ni na sallame ta dan ba zan iya zama da ita haka ba. Laifi suka yi min kuma na riga da na yanke hukunci, duk wanda ke da hannu a wannan magana zan ɗauki mataki a gare shi ko wane ne. Tun da ba san Allah da Annabi suke yi min ba. Kai Alhaji, ka saurare ni da kyau, babu abin da zaka ɓoye min yanzu. Kai baka ji kunya ba akan wata bare can zaka sallame uwarka ta jini? Ya ce hajiya, wace ce baran da na sallame ta akan ta tace muku? Waye banda Rahama da ta gama da kai? Baka ganin kowa da gashi in ba ita ba da ɗiyanta a gidanka. Wayan na handsfree ne, don haka na miƙe tsam don na bar falon, ya min nuni da hannu don na dana zauna. Ban ki ba duk da ban so ba kada na ji abin da raina zai ɓaci gare shi. Na ji ya ce amma hajiya, yanzu in ga halarci ai Rahama ta wuce bare a wurin mu tunda na haihu da ita haɗiya biyar. Dama shine burinta ta mallake ka da gida, shi ya sanya ta haihuwa kamar bera. Ni da na ga shuga mai iyali ana zazzaga min hanji. Ya murmushi ya ce hajiya, sai dai ayi haƙuri, na riga da na yanke hukunci na akan su, ba abin da ya saura yanzu. Ta ce baka isa ba, ai ba ka kawo ta ka kawo ta da kanka, ba kai ka kawo kanka duniya ba. Zan da Zulfa idan ka isa ka damun da ita nan magani. Ya ce hajiya, gidana ai gidanta ne, ta zo ta zauna idan za ta iya, ga gidan nan gata. Daga haka suka sallama ta kashe wai tana ta faɗa da shi. Sai lokacin da na nisa na ce dama na san duk laifin kaina zai dawo ai. Ya ce haɗo min passport ɗinki da na yara yanzu ki faɗa Hindatu kuma ina neman ta ita ma ta zo. Shiru ne sai na ji ya ce ba da ke nake ba ne ba. Na miƙe na tafi yaɗo passport ɗin da ya ce, daga can kuma na tura aka kira mishi Hindatun, ya ce dan mu biyu muka yi saura a gidan. Kamar yadda ya faɗa min haka ya faɗa mata na kawo. Haka yasa na ɗaukan permission a wurin aiki na ba ƙaƙƙautawa suka bani. Kwana 3 ya zo ce mu shirya za mu tafi London da yara, ita kuma Hindatu za su tafi Italy da yaranta. Haka aka yi muka tafi hutun dole ga Zulfa ta da yan uwanta da suka rako ta nan muka bar su a gidan muka tafi. Wannan abu ya matuƙar ɓata musu dai sun kwana 2 suna wasan za mu da mai gadi ke faɗa musu cewa ai ba mu ma ƙasar gabaki ɗaya, muna gabaki ɗaya gidan mun fita waje. Haushi ne kama hajiyanta ta ce su dawo Kano har mu da mai gadi ya rufe gidan bayan tafiyar su. Masu sai gashi mun kwashe wata 3 a can, haka ya bani dama na yin kwas ɗin da nake son yi. Allah ya taimake ni a wannan tafiyan kuma gurin burin Nasiru ya cika, ya samu gurbin zuwa yin ilimi na sojoji a can. Don dama shine burin mu a kullum, da mun dawo zai shirya ya koma tunda sun kammala karatun su. Auren Amira da ya taso da ya dawo da mu gidan, duk da ba ƙasa ɗaya muke ba, kusan a lokaci ɗaya muka shigo. Su Hindatu sun dawo da kwana 3 ma muka iso ƙasa, shine bai samu dawowa ba tare da mu. Mun dawo da sati 2 muka kwasa sai Kano don a can za mu bikin Amira saboda yan uwa na mahaifinta da mahaifiyanta kowa na son ganin aurenta. Kwana 2 muka shiga gidan su Daɗi gaida Hajiya shi, fuska a ɗaure take amsa mana gaisuwar mu. Hakan bai dame ni ba don ba bakon al'amari ba ne bai hakan a garta. Sai bayan mun gaisa ne ta mai da hankalinta ga jikokinta ta share ni ma ban daɗe ba na miƙe ina gyara gyalen da ke jikina ina faɗin za mu tafi. Tace da ni yaran ma ba za ki bar su mu gaisa ba da su za ki kwashe su ku tafi. Ki sani da yara jini ne, ko kin ki ko kin so dole sai an kira su da jikokina, idan kuma raba su da ni zaki don kin iya raba hanta da jini ai shikenan sai mu gani. Na ce hajiya ai haƙuri, idan za su zauna sai na bar su don ni akwai inda zan tafi. Dama ne mata sallama na tafi, tana bi na da baƙaƙen maganganu. Gidan Zara na nufa, mun daɗe muna hira da ita, wayan gaje ne ya ishe ni na ɗauka take ce min ga yara an dawo da su gidan daga gidan Hajiya tun ɗazun suna kuka. Ne murmushi don dama na san ba za su zauna ba. Ai son fitina ne irin na Hajiya kawai da ni yasa ta ce na bar mata su. Na dare da Junior ki faɗa min irin zagin da ta yi musu, wai sun biyo mugun hali irin na uwarsu. Shi yasa ya ba su son kowa, ba san kowa ba a danginsu, ba sun ki ko sun so, to ko sun ki ko sun so ita dai ce kakar su da ita ta haifi ubansu. Na yi dariya na ce ai tana da gaskiyar ta, wata ma a can zai kai ku kwana wurin ta. Junior ya ce wallahi ba za su je ba. Na ce yaro dole ku tafi ai. Na ji daɗin zama a Kano da muka yi kwana 2 don muna ta ziyarar yan uwa da abokan arziki wurin raba kayan biki. Dadi bai shigo Kano ba sai ana gobe kamun Amira ya shigo garin da dare, don haka da safe ya shiga da mahaifan shi. Har gidan su Zulfa ya tafi wurin mahaifiyarta kamar yadda ya saba, nan ta tsaye tana faɗa wai yana wayar uwar shi wulaƙanci saboda bare. Murmushi kawai ya mata ya miƙe tare da aji mata abin da ya saba aje musu idan ya zo gidansu. Yaran shi ya suka fita sun ɗauka za su da sai gida ya nufa da su don sai da ya biya wurin hajiyar shi suka gaisa ita ma ɗin. Faɗan da ya ta mishi ba ta gane komai ba a gare shi. Muna nan sai gashi ya shigo da yaran gidan fat ina ya nufo da su. Yana faɗin ga ƙarin baƙi kuma kin samu. Na ɗago dan na ga baƙin sai na ga yaran Zulfa ne ya shigo da su, gaba na ya mugun faɗuwa.
Amma a fili na nuna farin ciki na da ganin su. Da muka zauna da yaran suna ta jin daɗin ganin yan uwansu har dare na ga bai ce yaran su fito ya mayar da su gida ba. Ban yi magana ba sai ga shi shigo da dare ke cewa wannan ta bugo miki waya ne? Na tambaye shi wa kenan fa? Ya ce Zulfa mana. Na ce wayan ma baya hannuna ai yana ciki yana caji. Wataƙila ta kira ban sani ba dai. Ya ce Hajiya ta kira take tambaya na yaran. Na san sun tafi gunta ne da tsegumin su da suka iya. Yara ne kuma ba zan maida mata su ba sun da gida kenan don ba zan bar su a can ba su lalace da mugun hali. Yana gama magana kiran wayanta na shigowa gare shi again ya ɗauka ba ko sallama yake cewa da ita. Lafiya wai? Idan kiran na kika yi akan yara ina son ki cire su a ranki don ni na karɓi yarana daga hannunki daga yau. Bai jira abin da za ta faɗi bai kashe wayan shi ce da ni. Ki ba su waje su kwanta nan da ƴan uwansu kusa da ƴan uwansu. Ba dama ne magana amma duk da haka sai da na ce to amma daɗi katse ne da cewa ko ba za ki iya riƙe min su ba ne ba na sani. Shiru ne ban tanka mishi ba. Ya ce idan baki iya riƙe min ba zan kwashe su na kai wa Fatima ko ya su zauna a wurin su. Na ce akan me daɗi ba zan iya riƙe ma jininka ba ko da kuwa sun fi nan yawa ne. Kawai dai gani ne ya kamata ka yi haƙuri uwarsu ta dawo haka nan ta zauna ɗakin ta. Kada yin hakan ya ja muku matsala irin na zumunci a tsakani. Ai yanzu ta gane kurinta. Rama ina wani ɗinki akan zancen nan tun farko don haka ki iya kanki daga shiga zancen. Allah ya baka haƙuri. Bai ce ofin bai juya fice daga ɗakin ran shi a ɓace na bi bayan shi da kallo har ya ɓace min da juya ina kallon yaran da ke barci tare da sauƙi ajiyar zuciya. Dan na san cewa wani sabon aiki da rikici ya same ni kuma kenan. In ba san ɗora min laifi ba me zai hana shi shirya da uwarsa ta dawo ta riƙe yaranta da kanta. Miƙewa na gyara yaran kwance su tare da sauran yaran na samu wuri na kwanta ni ma. Don da safe na san ban da wani sauran time ɗin kaina. Baƙi ne za su fara shigo mana ta ko'ina. Tunda safe Zulfa ce da mahaifiyarta tare da su mama Hanne autan su Hajjiyan Dadi suka yi min sallama a gidan. A lokacin yaran sun yi wanka suna zaune suna karyawa kuma su nuna sun ga iyayen nasu a gidan ba su nuna hakan ba sam. Mun gaisa da su sama sama don haka fuskar su babu wani annuri a cikinsa ko kaɗan a lokacin sai wani ɗaurewa da suke min kawai. Bayan mun gaisa ne mama Hanne take cewa ni ko mai gidan ya fito? Ai muna isuwa gun shi na ce da Jiniyo ya faɗa baban su ga mama sun zo. Bayan fita yaron ne mama Zulai mahaifiyar Zulfa ta ɗan nisa tare da faɗin ikon Allah. Ke kuma naki salon yaudara kenan ki kori iyayen yara ki sa miji ya ɗauko maki su a wurinki don wani manufa na sheri. Murmushi na ce ni kaina ai ba daban nake ba a gidan balle na saka shi yin abin da zai cuta mai ko wata a gidan nan mama. Ni ma mace ce mai haihuwa idan na saka shi yin hakan wata rana ni ma haka za a yi min ga ɗiyana ai. Ga Zulfa idan ta yi faɗa da ni ko wani abin da har ya sa na jawo barin gidan mijinta da yaranta ta faɗi yanzu sai a ji ko. Idan ma laifi ne ni aka yi laifi amma hakan da suka yi min bai dame ni ba a rayuwana dan ba shine farko ba a tsakanin mu da ita. Wannan daɗin baki ne kike cin mijin naku da shi ai koyaushe bai iya fahimtar komai akan ki idan ba ke ba baya ganin kowa da gashi a idanun shi. Yara dai ne yau sai na tafi da su in ma tarbiya ne ban da shi a gidana da har ya je ɗauko su ya kawo maki kenan ke uwar tarbiya ba zan ɗauki wannan rainin ba. Mama kada ki ga laifin Rama a cikin zancen nan dan ba ta ɗauko yara ba. Ni mai abu na ɗauko su na kawo mata su da kaina ba dan taso ba ita ɗin ma. Mara kunya kai yanzu baka ji kunyar kare wannan maidariyar da ta gama da kai ba matanka yara ta gama da kai da matanka ba yara dai ne da yau da su zan tafi ba zan bar gidan nan ba sai da jikokina tunda kai ka zama sallamammen namiji sai abin da ta saka kake a rayuwarka. Kana ganin dan ka wulaƙanta yar uwarka kamar kai wani abin ƙwarai ne ko me kake gani kai zama da kai ai bai zama dole ba a gare ta ko? Haba mama don Allah ki bari abu zancen nan yadda ya dace shi yasa ya nace kada ma ki zo kika nace sai da kika zo din. Yara dai ba ita ta haifa ba. Tsaya iya wanda ta haifa ta iko da su ba wanda bata haifa ba. Ta bari idan ta kashe uwarsu sai ka kwaso ka kawo mata haɗin amma ba yanzu ba. Mama ni fa ban yi faɗa da Rahama ba don da abinta tun da abin bai kai hakan ba ma da kuma ina bin shawararta na kama kaina duk wani abin da bai faru da ni ba. Ki dala rufa mutane baki wawiya mara wayo kawai kishiya ta zaki tsaya kina yin wannan yabo da ita da rashin sanin ciwon kanki. Mama don Allah ki bari abu zancen ne ya dace a fahimci juna ba wai hakan da ke ba ne ba. Don Allah. Mama gaskiya Zulfa ki faɗi gyara ya kamata ai ba wai hakan ba. Yadda kike yi din ba shi ba ne ba. Don shi babba da gyara aka san shi da shi a ko ina. Ban iya gyaran ba sarkin iya da munafunci. Ki min shiru ko yanzu nake ya same ki a wurin nan. Don ki yar ƙauye da ke kin iya ki faɗa min abin da ya dace na yi. Ki da wanda ba san ciwon kansu ba. Ga sanan dai a gaban ki amma ba ni ba. Dadi ya murmushi tare da kaiwa zaune tare yana cewa to yanzu kin gani ai zaki kama kanki na faɗa miki tun farko ki bar da yan uwana kuma matata ce ni na san mafita da sauƙi ga kaina amma akan zancen nan na Zulfa da zan biye miki da yanzu mun samu matsala da ke akan damuwa na da ke yi ta da ɗakin ta.
Haka ne mutum ya laifi ba tsawata mai ba, kuma ake son wai a mayar da ita gidanta. Nan gaba idan ta tashi wani kullun kuma sai yafi wanda suka yi mini kenan a baya. Ni da diyana da na haifa kafin su kashe ni su kwashi ganima, to bara ni na fara ganin bayan su kuna. Sai mahaifiyar na ta ce Allah bai yarda kaga bayan diyata ba, sai dai ta ga nata. Nan dai ta sakin baƙaƙen magana inda take shiga ba nan take fita ba, shi kuma ya kafe akan ba zai baya da yaran ba, ya ɗauko su kenan gidan shi. Text ne ya shigo min a waya, ina duba na ga Zulfa shi take cewa ni na ba mai gidan haƙuri. Na tura mata cewa mu ba da tare yanzu a gaban kowa a wuce wurin. Ita ce ta fara miƙewa zuwa gaban shi ta tsugunna, sai ni ma na miƙe ne kamar yadda ta yi tare da faɗin, don Allah don Annabi duk abin da Zulfa ta a yafe mata, kaddara ne, insha Allah ba za ta saki ba da yadda Allah. Kuka su sosai Zulfa ɗin ke, ita ma tana roƙon shi da ya yafe mata don Allah. Mama Hannu ne sai magana yadda muka yi hakan ita ma ta kai ƙasa tana faɗin don Allah Alhaji Ƙarami kai haƙuri kamar yadda Zulfa ɗakin ta zauna da iyalanta. Shiru ya ɗan tare da sadda kanshi a ƙasa, ya rasa abin da zai faɗi a wurin. Ita ko Mama Zulai sai jikinta ya mutu, ta kasa ci gaba da faɗin da take. Mama Hanna ta ce Rama, ko ba komai ni dai yau kin fitar da duk wani zargi a zuciya. Dama Zulfa ta faɗa mana komai yadda kika yi musu shawara da su da su kama kansu da wannan shiɗani yarinyar da ta shigo cikin ku, amma ta yi bari sai ɗaukan shawarar ki. Yanzu mai gari ya waya wa aka bari a cikin magana ba ita ba da take fama da ɗacin rai. Akwai abin da ya fi zafi da kunya a ce ka dawo gidanku da sama ka kashe aurenka ba da son ranka ba. Mama Zulai ta bani mamaki da na ji ta ce Alhaji Ƙarami kai haƙuri. Bacin rai ne dama ya kai ni ga hakan, yadda ka rufe ido kawai yar uwarka kai wa yar uwarka sai nake gani ba dan kowa kai hakan ba sai don Rahama, don muna ganin burinta ne ta zauna ita kaɗai. Kai ka kai musu haka ɗin da kai. Har lokacin bai magana ba da kowa yana duke da kan shi ya shiru kamar mai nazari. Sai Mama Hanna ta sake cewa ni wani abin ma da yaya ta yi kunya ta bani wala da tsakanin bai kamata ya kasance haka ba kan ɗiyanmu ba. Ga zahiri mun gani Zulfa ba ta da gaskiya a cikin magana na, amma kuma zafin rai ta hana mu ganewa. Kai babba ne kuma kake da ragamar aure a hannunka, don haka don Allah ka yi haƙuri da yar uwarka ku zauna lafiya. A yanzu in kunne ya ji gangan jiki ma ya ɗauka, don ta zauna gidan nasu ta ji abin da ake cikin sa. In har wani abin ne ke ruɗin ta dama take haka. Iska ya farzo da shi tare da ɗago kan shi, idanuwan shi sun kaɗe sun yi jajir da su, ya ce da Mama Hanna ɗin, Mama, matsayin ku na uwayena daban da wasu bayan ku, idan na ce ban haƙura ba a yanzu ban kyauta muku ba. Amma a gaskiya irin yadda Mama Zulai ta zo mini, ko da borin da za ta yi mini ya fi hakan ne, na riga da na yanke shawarar Zulfa ba ta da gidana ba da sunan aure ba. Da sauri Mama Zulai ɗin ta ce kada kai mana haka don Allah, ni ma na fahimci ita ce ba ta da kan gado yanzu. Yace za tunda ta faɗa da bakinta komai ya wuce, za ta iya dawowa ɗakin ta zauna, sai dai ba zan tafi da ita Abuja ba kuma. Dama ga ta nan, ya nuna ni da hannun shi inda nake tsugunnin a gefen shi kamar mai neman gafara, ya ce ita ce ta matsa mun akan sai na tafi da ita can ɗin, ni kuma na riga da na san halinta kamar yiwa ciki na shi sanya na noƙe. Duk wannan daɗewan da kuka ga ta yi can don ita Rahamar ba mai tafiya da magana ba ne ba, inda ta faɗa dan a nan za ta bar shi ya sanya. Shi sanya zaman sa har ya daɗi, amma da ta samu irin ta kinga ta zauna ta zubar da kanta gun ƙaramar yarinya ga banza. A dai haƙuri yanzu ai ta san a duniya kishiya kowace ka santa ne sosai, ina kake ɗaukan yadda gaba ɗaya ka bata, balle wacce baka santa ba ma baƙuwa. Ya miƙe yana faɗin shi zai fita, a dai ja mata kunne ta hankali don idan ta sake za su haɗu da fiye da hakan ma. Ne ya fice ya bar ni tare da su, sai kuma aka koma bani magana ana wai idan na ga ta yi abin da ba daidai ba na ɗan riƙa sa ta a hanya. Na ce mama ai bar zancen girma a wurin miji. A girma ta girme ni sosai ma ba kusa ba, ita ba ta lura da ni ba sai ni ce zan lura da ita, ta dai gyara halinta kawai shi yafi. Mun yi sallama da su akan dare za su dawo da ita ɗakin ta a yi biki da ita, ne musu rakiya suka tafi zarkunya da su. Ko da Daɗi ya dawo lokacin baki sun cika gidan, na same shi a ɗakin shi zaune saman gado, na gaida shi da dawowa ya amsa mu. Yana cewa ashe har gida ya fara cika haka ne da baki, don na je shiga na ga mutane sun cika wurin. Na ce haka ne, sai dai a gidan baya, sai dai gidan ai baya cika idan matan gidan ba su kammalu ba gabaki ɗaya. Don Allah Daɗi tunda ka yi haƙuri da Zulfa ta da ita ma Ni'ima ya mata haƙuri ta dawo haka. A yanzu sun horu ko sosai. Wani irin kallo ya min tare da faɗi wai kira ma wata irin yarinya ce mara zuciya haka, duk abin da matan nan suka miki baki gani ba sai wani rawan kai kike wai su da ɗakin su. Halin su na nan ba wai sun canza ba ne ba, don haka ita Zulfa zan yi dubayya akan zumuncin da ɗiyan da ke tsakanina da ita ne kawai, amma ita wannan da ke magana yanzu faɗa min riba da na samu a cikin aurenta da ni. Dama ƙaddarar aure ne kawai da ke tsakanina da ita, yanzu kuma Allah ya kawo min sauƙin ɓacin ran da nake zama in yi a zamantakewa ta da ita. To kafin wani lokaci gida ya fara cika da jama'a masu zuwa biki, don haka ban da wani lokacin kaina don yawan jama'ar da suka taru. Dadi bai shigo tun fitar da safe, muna tare da su Zulfa, sai ga Hindatu ta shigo tana faɗin wai ko kin san Zulfa ta dawo gidan nan kuwa?
Dan ga ya can na ga fat ɗinta ana ta gyara tun ɗazun. Kin ga namiji ko munafiki, dubi yadda yake tada jijiyoyin wuyan shi a baya, amma a har sun shirya ba wanda ya sani. A raina na ce kaji shi kaji kishi ko wani ce ma haka za ta yi bakin ciki da dawowa na gidan. Sai dai a fili murmushi na ce da ita, sai tsakanin miji da mata sai Allah, balle su da suke yan uwa, kin san dama ai da wuya su rabu ko ba iyali a tsakaninsu, balle ga iyali a tsakiya. Ta ce ke da dama munafincin maza ne ba karewa yake, shi yasa ya nada daga rakiyar namiji yanzu. In dai bai shiga gona na ba ya je can ya ta yi, balle namiji irin namu mai son tara iyali haka da yawa, in ba shi ba mu biyun nan ma ya min ishe shi ba dan Allah dai. Mamaki ta sake bani nace da ita, kai maman Isan kinan da wani ki ji wani maman Isan da wani zance, a tare fa muka same su duk da ke da ita ba wani tsarayya a tsakaninku ba, amma ni kan ko a jikina idan ma wasu zai karo ba za su dawo ba, su za su dawo ba, duk ɗaya a gare ni. Sai mun kallon mamaki da jin abin da na faɗa mata. Ta ce haka dama zaki ce, ai na sani don ke kin iya ɓoye abu a zuciyarki ba irin mu ba masu fitarwa a duniya ta sani. Dariya ta bani na ce to yanzu da a ce na saka a raina wa aka bari a cikin zancen, don haka kin ga gara dai mutum ya tsaya a matsayinsa kamar yadda kika ce yanzu. Ni fa ban sa a kai ba balle nauyin zance ya dame ni a zuciyata. Ta ce ai kin huta wa ranki wallahi, yanzu haka za ta dawo babu ko kunya a idanunta. Mamaki da bani na ce a raina lalle manya sun yi gaskiya, laifi tudu ne ka taki naka ka hangi na wani. Kenan ita ta manta da lokacin nata har da sakin. Ta miƙe ta fara tafiya ta juyo tana faɗin yanzu kuma na san ita ma wannan fitsarar ita ma dawowa za ta yi kenan ko? Ai dai yanzu mai ɗaki shi san inda ruwa yake mai yiwu, dan shi ke da kayan shi ba wani ba, in dai mutum ya shiga gonar kashi ne ba za ka ƙyale shi ba. Ta ce ke ai za ki iya sai an kai intaha za ki tanka mutum, amma ni kan gaskiya yanzu da sake sosai a wurina wallahi. Allah dai ya sauƙa na ce da ita ina murmushi bata fahimci komai daga wurina ba, ta fice tana bakar magana akan mijinta da matar shi. Dadi bai iya shiga wurina ba don jama'a da suka yi yawa a gidan, don haka na shirya mai ɗan abin taɓa na same shi da shi a wurin shi. Kamar kullum yana zaune yana fama a laptop ɗin shi gaban shigo da shigowa ne da sallama ɗauke da kayan abinci na dire a ƙasan gaban shi. Sai da na aje na samu wuri na mishi sanda zuwa. Ya dago kai ya ɗan kalle ni yana faɗin ashe kin san na shigo nan? Na ce da shi yara ke faɗa min don ɗazun na tambaye su suka ce da ni baka dawo ba. Gidan naku ne na ga ya cika da jama'a, ko ba zan iya shiga wurin ku ba? Na ce ai ko mata ne dam a gidan namu, dama ko ai biki ne harkan ku a tare ana gulman kayan jikin kowacce da ta saka, ba wani abin yi ba sai wannan. Dariya na gyara zama na yana faɗin ga abin taɓa nan kaɗan taɓa ko kaɗan ne. Bai kaga bai ƙi ba na ga ya ture kayan da yake aiki da su ɗaya gefe. Na sako dai ya fara cin abinci da na kawo mishi. Ganin haka yasa ne saurin sakowa daga kujerar na fara zuba mai a plate. Ina gab da zuba mai ne na je yana cewa na ga wurin Zulfa a buɗe mana, ko yau ne za ta dawo ɗin? Murmushi na ce yallaɓai ai kai zan tambaya wannan don kai ne mai iko a gidanka ai, dan ni ma a wurin Hidayat nake ji wai ta ga ana gyaran wurin Zulfa ɗin. Ya murmushi yana cewa daidai lokacin da yake ɗaukar spoon a hannun shi. Ashe shi sai na ga tana shan toka a fuskanta da na shiga gidan. Wannan ne dalilin ta dama ashe. Murmushi ne kawai ya fara cin abinci na ce da shi ita Ni'ima fa daɗi yaushe za ta dawo gidan don ya kamata a yi mata haƙuri ita ma. Dakatawa yayi daga kai abincin da ya ɗiba zai kai bakin shi tare da watso min wannan irin kallo yana faɗin wai kira ma wani irin zuciya ne gare ki haka? To ki ji bana son jin zancen yarinyar nan daga yau a gidan nan, don ni ke zama da ita ba wani ba. Har ya kai spoon ɗin kamar zai ɗibi abincin ya sake cewa da ni wai ke yanzu da rashin zuciya irin naki har zaki ce wa yarinyar nan ta dawo gidan nan da zama? Wai kin san ko wace ce Ni'ima da kike magana akan ta? Ni na san irin haƙurin da ne da zama da yarinyar nan a gidan nan don bana son mutum mai zalama da yawan ƙorafi. Ya ɗebi abinci ya kai bakin shi tare da kaɗa kanshi ya ce haƙuri ne dama don bana son wani abin da zai haɗa ta da wani har ya kai mu ga samun saɓani da ita. Kin ga haƙuri na ya ci akan ɗiyana za ta iya kallon ido na ta ce wai na fifita su da ita, ita har yaushe ta shigo gidan da za ta iya faɗa min haka. Ko ku da kuke gidan nan yau akwai wacce ta isa ta ce don me zan wa yara na gata da ni yayi ita kuma wannan munafukar har da biye mata su zauna suna irin wannan gulma haka. Ko ita ta ci albarkacin iyaye da ɗiyanta ne a garin da duk wannan wani makircin ku na bani haƙuri haka ba zai taɓa tasiri a kaina ba. Nace cikin maraicewa daɗi mu mata sai haƙuri yanzu ai ta gane kuranta. Ba daɗi ne a ce an yi aure ko shekara bai kai ba an rabu. Yace ke za a zaga ko ni Rama zama da wannan yarinya mai jiran cin gado na gama da shi don dama ni na san abin da nake zama da shi ba wani abin ba. A dai haƙuri daɗin mu ai mata afuwa haka nan. Har ta sake bai tanka ta bai ci gaba da cin abinci shi ba tare da ya wani magana ba kuma. Can ina dai zaune shiru na ji ya ce da ni mutanen gidan Sa'adai sun shigo kuwa gidan dan na suna korafi ba a kai musu Amira din ba wurin su ba. Nace suna da gaskiya ya daɗe shi sai na ce da kai tun zuwan mu a bari ta je ta dan kwana musu biyu a can su ganta.
Sai da ya kurɓar ruwan da ke aje a gefen shi cikin kwaf ya ce da ni, wurin wa kike ganin zan iya tura ta a cikin su? Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.